Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Adam, wacce take gabatar muku da littafin Bari wa Biba. Idan ba ku manta ba, haɗuwar mu da ya gabata mun tsaya a shafi na 42, wanda yau insha Allahu za mu ɗora daga shafi na 43 zuwa shafi na 44. Wannan dai littafi ne na koyon Larabci wanda ake koyarwa a Ibtida'iyya. Shafi na 43. Ursum wajhal qitta, ka zana fiskan mage. Uzunul qitta, kunnen mage. Anful qitta, hancin mage. Fammul qitta, bakin mage. Ainul qitta, idon mage. Unzur ila sura, ka kalli hoton. Zailul qittatu ɗawilun, bindin magen dogo ne. Wa zailul kalbu qasirun, bindin karen kuma gajere ne. Sha'arul qittatu ɗawilun, gashin magen dogo ne. Wa sha'arul kalbu qasirun, gashin karen guntu ne. Shafi na 44. Maza yashrabul karufu, mai ragon yake sha? Alkarufu yashrabul ma'a, ragon yana shan ruwa. Maza ya'kulul kalbu, mai karen yake ci? Alkalbu ya'kulul izam, karen yana cin ƙashi. Hal anta atishan, shin kana jin ishi? La ana ma atishan, a'a ni bana jin ishi. Hal anta jau'an, shin kana jin yunwa? La ana ma jau'an, a'a ni bana jin yunwa. Man daqqa jarasal madrasa, wane ne yake buga ƙararrawar makarantar? Al-muallimu daqqa jarasal madrasa, malamin ne yake buga ƙararrawar makarantar. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau na littafin Bari wa Biba. Ga dai littafi yana ta yi mana bankwana, kar ku manta idan mun gama akwai na biyun shi insha Allahu za mu ɗora. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.